الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ke da iko akan kowa da komai, ya ba mu ikon daman dawowa domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Mukhtasar al-Akhdari na Sheikh Imam Abdurrahman al-Akhdari. Littafi ne wanda ya ƙunshi hukunce-hukunce na ibada. Za mu tashi fasali da ke magana akan, idan ban kuskure ba, za mu tashi akan fara'idul ghusl ko? Eh? Shafi na 9 kenan. Mun kammala bayani akan abin da ya shafi abubuwan da suke wajabta yin wanka. Haka ne? Wanda idan ba za manta ba, an ci abin da ke wajabta wanka guda biyu ne. Ko fal janabatu qismani. Ni magana akan janaba ne, ba abin da ke wajabta wanka ba. Ni magana akan janaba ne. Sai aka ce janaba ta kasu kashi biyu, wanda na farkon su shine fitowar mani ta hanyar mafarki ko kuma ta hanyar a farke. An gane bambanci tsakanin mafarki da farke ko? To ta hanyar tunani ko wani abu makamancin haka. Na biyu kuma shine ta hanyar ɓacewan al'aurar namiji a cikin farjin mace, wanda wannan idan ya faru ko da mani bai fito ba, in dai an samu wannan intercourse ɗin, wanka ya wajaba. To mun gama bayani akan wannan fasalin, za mu shiga sabon fasali, shine fasalin da ke bayani akan farillan wanka da sunnoninsa da mustahabbansa. So amma kafin nan akwai tambaya da aka yi a lokacin da muke magana, fasalin da ke magana abubuwan da ba su halasta ga wanda ba shi da alola. Mun karanta malam ce la yahillu li ghairi al-mutawaddi'i salatu, sallah ba ta halatta ga wanda ba shi da alola. Fasalin baya ke a ciki sai malam ce wala tawafu, har tawafi ma ba ta halasta ga wanda ba shi da alola. Idan ba a tuna da karatun, har sai wani tambaya ya ce to idan mutum yana tsakiyar yin tawafi sai alolansa ta warware, sai muka ba da ansa akan cewa zai je ya yi sake alola, sannan ya zo ya ɗaura a bisa abin da ya yi. Daga baya alhamdulillahi mun samu ɗan uwa ya ƙara mana bayani akan cewa magana wanda tafi inganta shine mutum ya sako ɗawafin daga farko. Idan kuna bibiyar karatun, haka ne aka karatu. To babu shakka a cikin malamai na afar, malamai na zamani yanzu akwai wanda suka tafi akan haka. Suka ce tunda in dai sallah in tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-tawafu kas-salati, tawafi kamar sallah ne, to ko sallah idan kana cikin ta warware, ai in ka je ka lura ba ka zo ka dasa da ganin ka ba ne, ko za ka sake da farko ne. To ai kazalika shi ma tawaf. Akwai malaman da suka tafi haka, amma magana na jamhuri na malaman fiqhu a cikin malaman mazahib guda huɗu nan da muke da su, guda uku sun ittifaki akan idan alolanka ta warware kana tsakiyar yin itika, kana tsakiyar yin tawafi, to za ka yanke wa tawafin ne ka tafi ka je ka yi alola. Idan ka yi alola sai ka dawo sai ka ɗaura akan wanda ka fara. In guda uku ka yi, to sai ka zo ka ɗaura akan guda uku nan ka ci gaba da na huɗu. Amma da sharaɗi idan ba a samu jinkiri mai yawa ba tsakanin yin alolan nan naka da dawowa. An fahimta? Suka ce amma idan an samu jinkiri mai yawa, ko ƙila ma mutum ya bar masallacin haramin ya fita gaba ɗaya tafi wuri, ko kuma a ya tsaya sai da ya wani abu daban bayan alolan, ya tsaya ya wani abu daban sannan ya dawo wajen ɗawafin, to abin da ya dace a nan shine sako ɗawafin shi daga farko.
Amma idan ba a samu jinkiri mai yawa ba, kawai daga warwarewar alwalan mutum ya fita daga cikin harami, ya fita daga cikin yadda ya je alola ba tare da ya yi jinkiri ba, yana zuwa ya dawo zai ɗaura daga adadin da ya fara ne sai ya ci gaba. Wannan shine ra'ayin mazhaban Malikiya, kuma shine ra'ayin mazhaban Shafi'iyya, kuma shine ra'ayin mazhaban Hanabila. Shi mazhabar Hanafiya su a wurinsu sun ce ma idan alolan ta warware to ka fita ka je ka sake shine yafi. Amma idan baka sake ba ka ƙarasa ɗawafinka haka da warwarewa da karayyan alola, suka ce ɗawafinka yayi, sai dai kayi makaruhi. Amma sauran su mazhabin guda uku sun yi ittifaki akan ka fita ka je ka sake alola, kawai ka zo ka ɗaura akan inda ka tsaya ka ci gaba. Su kuma wayannan ɗan Hanafiya su suka ce in ma ka ci gaba ma baka ma fita ka je ka alolan ba, ɗawafin ka yayi. To amma wannan su ra'ayin su ne su kaɗai, su haka sai a tafi akan jamhuri. Menene jamhuri suka tafi akan? Shine zan fita in je in sake alolana, matuƙar ban yi wani jinkiri mai yawa ba, sai in zo in ɗaura ɗawafina daga inda na tsaya. Allah shine mafi sanin daidai, Allah ya datar da mu da abin da ke shine daidai. Ƙofa a buɗe take idan ana karatu, in ka ji ga abin da yake shine daidai mun karkace, ban faɗa abin daidai ba, an samu zamiya, sai ka dawo da mu akan hanya. Assalamu alaikum. Malam ya ce faslun fi fara'id al-ghusl, fasali a cikin farillan wanka. Shi ma wankan tsarki yana da farillai, yana da sunnoni, yana da mustahabai. Amma kafin mu karanta bari mu ɗan yi wani bayani. Kuma yana da siffa kala biyu yadda ake yin wankan. Siffa na farko shine siffatul kamal, siffa na biyu kuma shine siffatul ijaz. Shi siffatul kamal shine yadda ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda aka siffanta wani nake. Ina fata an fahimci da kyau. Shine yadda idan mutum ya kawo ruwansa a bayi, abu na farko da zai fara yi shine zai fara karkato. Idan abu buɗaɗɗe ne, mutum zai fara karkata ruwan ya wanke hannunsa zuwa wuyan hannu sau nawa? Sau uku. Idan ya haka, sannan sai ya wanke najasar da ke jikinsa, ya wanke al'aurarsa da najasar da ke jikinsa. Zai dinga zuba ruwa da hannun damansa yana wankewa da hannun menene? Hannun hagu. Ina fata an fahimci. Idan mutum ya wanke, zai wanke duka kewaye gaba da baya har zuwa tsakiyan madainan shi, duk abin da ya zagayo gaba ɗaya. To mutum ya gama da wannan wurin kenan. Idan akwai sabulu, wanda shine makwafin gogawa ƙasa, sai ka ɗan sa sabulu a hannunka, saboda najasa da ka taɓa, sai ka wanke hannunka. In ka wanke hannunka, sannan sai ka zo ka yi alola irin alolan sallah. Za ka iya wanki ɗaya, amma idan wanki ɗaya ɗayan ya gama gaban kawo ta wanku da kyau, gabar alolan ta wanke da kyau, to za ka iya taƙaituwa kan ɗaya, za ka iya kuma guda biyu, ko za ka iya guda uku. Idan mutum ya kammala alola, sai ya ɗauko, sai ya kamfato ruwa da hannunsa kamfata uku, sai ya zuba a kan shi. Musamman idan mutum yana da gashi da yawa sosai, idan ya zuba ana sai ya ɗan bubbuga, kamar mace da take da gashi za ta bubbuga, ko kai da kake da gashi, kila kai mai al'adar barin gashi ne, za ka bubbuga domin ruwan ya shiga asalin inda tushen gashin yake. Idan mutum ya wanke kanshi sau uku, sannan sai ya wanke tsagin jikinsa na dama. Wancan alolan abin da na manta shi ne, idan mutum ya gama ya alola, idan ya zo wajen ƙafa zai bar ƙafa. An fahimta? Ba zai ƙafa ba. Sannan sai mutum zai wanke kanshi sau uku. Idan ka wanke kanka sau uku, sai ka zo ka wanke, sai ka wanke tsagin jikinka na dama tun daga sama har zuwa ƙasa. To daga nan ƙasa sai ka haɗa da wankin ƙafan nan da baka yi wani alwala a nan, sai ka wanke ƙafa a nan gaba. Sannan ka gama har ƙasa, sai ka zo ka yi tsagin hagu, shi ma ka tabbatar da baka bar lum'a ba. Kowane saƙo da lungu da inda zai iya ɓoye, inda fata za ta iya ɓoyewa ruwa bai shiga, ka tabbatar da duk ka cuccuɗa. Ma'anan addalku kenan, saboda duk inda fata da fata za su yi haɗuwa ruwa bai taɓa ba wajen cuɗa, wajen da taɓa yi zai tafi. Idan ka haka ka gama Ka gama wannan wankan ka kenan. Wannan alolan da kai za ka iya sallah da ita, matuƙar a wajen cuccuɗa da kake yi, kuma tafin hannayenka, kamar yadda muka faɗi satin da ya gabata, idan cikin 'yan yatsunka ko cikin tafin hannunka bai taɓa karan al'auranka ba. Wannan siffatul kamal kenan. Siffatu na ijaz kuma za ka iya yi idan ka shigo, kai dama ka shigo da niyanka, ka wanke najasar da ta bubbushe a jikinka, ka yi kuskuren baki, ka shaƙa ruwa, kawai sai ka buɗe shawa, kawai shikenan ka wanke jikinka. Ko kuma idan a rafi ne, kana iya idan ka kuskura baki ka shaƙa ruwa, shikenan sai ka faɗa cikin rafi kai wankan ka, shikenan ka fito. Matuƙar mai gudana ne kuma yana da tsarki, an tabbatar da tsarkin shi, shikenan sai ka fito kai wankan tsarkin ka. To wannan shine siffa guda biyu, siffatul kamal da siffatul ijaz. To a cikin alwalan nan, a cikin wankan nan da kai, a cikin abubuwan da kai na, akwai farillai, akwai sunnoni, akwai mustahabai. To yanzu za mu ji menene farillai a cikin abin da kai, me sunnoni a cikin abin da kai, me mustahabai. Sai malam ya fara ya ce fara'idul ghusli, farillan wanka, an niyyatu inda shuru'i, shine niyya yayin fara. An san cewa duk aiki na ibada da zaka yi, niyya shi ke riga ta yake riga ta kowane aiki ko innamal a'malu binniyati. Lallai kowane aiki yana da niyya, shi yasa ake son a kyautata niyya wajen yin aiki, kowane irin aiki. To shine niyya na farko. Sai ya ce wal fawru, da yin wankan a cikin fauri guda ɗaya, ma'ana a cikin lokaci guda ɗaya ka yi shi ka gama, ba tare da kana yi dole sai wata gaban ta bushe sannan ka zo ka wanke gaban. Ina fata an fahimci da kyau. Waddalku, da kuma cuccuɗawa, tadlik, shine inda muka ce idan mutum ya zuba ruwa a gaban shi ya sa hannu ya dudduza, wannan shi tadlik. Wal umum, da kuma gama jiki da ruwa. Kun ga gama jiki da ruwa da cuccuɗawan da mutum zai yi da niyyar nan su ne al'aula. Shine kaga idan ka yi shi a siffatul kamal da muka ce, wanda idan mutum ko ya shaƙa ruwa, ya kuskure bakin shi, ya shaƙa hanci, ya tafi ya shiga cikin rafi ya jujjuya da sauransu, kaga ya cuccuɗa, ai kaga an samu ta'ammin jasad bil ma'i da sauransu. To wannan su ne abin da ake son dole wajibi a samar a cikin wankan tsarki. Sai wa sunanuhu, sunnoninsa kuma shine ghaslul yadaini ila tu'in, wanke hannuwa da aka ce kai zuwa wuyar hannu, sunna ne daga cikin sunnonin wanka. Kal wudu'i, da kuma da kal wudu'i, kamar yadda kake yin alwala, wal madmadatu, da shaƙar ruwan da kake yi, wal istinshaqu, da shaƙar ruwan, wal istinshaq, malmadatu kuskuren baki, wal istinshaqu shaƙar ruwa, wal istinshaq da face ruwan da kake daga hancinka, wa ghasl simakhil udhun, da wanke fatun kunnuwa ko kuma wanke kafar kunnuwa, wa hiya thaqabatu dakhilatu, wannan ramin kunnuwa shine simakhul udhun, wa hiya thaqabatu dakhilatu fil ra's, shine wannan ramin ko wannan kafar da yake cikin kai, ka wanke shi. Na fahimta, an fahimta ko? Ce duk yana cikin sunna. Wa amma sahfatul udhun, su wa'innan fatun, an fahimta, su wa'innan ta fata kunnen ka wannan da ake ja in baka inda ake ja ma yaro mai jin magana, sai ce fa yajibu ghuslu zahiruha wa batinuha, wanke cikin su da wajen su wajibi ne, shi ba sunna. An fahimta, sunna ce wajiba. Zaka in ka zo zaka wanke su cikin su da kuma bayan su. Sai malam ya ce ne wa fadailuhu, sai mustahabban wanka shine albidayatu bi ghusl najasati, fara da wanke najasar da aka ce ka fara wanke najasa, wannan yana cikin mustahabban wanka. Thumma dhakari fa yawmi inda, sannan a lokacin da mutum ya zo wanke al'auransa, a lokacin zai niyan irin wankan da zai yi, wanka ne na janaba ko wanka ne na janaba wanda ke wajibi ne, ko kuma wanka ne na mustahabi kamar wankan juma'a ko kuma wankan idain da sauransu. Wani wanda ya ce thumma ada alwudu'i marratan marra, sannan wanke alwala wa gaban alwala da aka ce ka wanke su so da ɗaya so da ɗaya. Thumma ala jasadihi, sannan wanke saman jiki. Wa taslisu ghusl ra'si, da wanke kan nan da aka ce ka yi so uku ɗin nan, shi ma yana cikin sunna mustahabbiya. Wa taqdimu shaqq al-jasad al-ayman, da kuma gabatar da tsagin jiki na dama kafin ka wanke na hagu, duk mustahabi ne. Da mutum zai fara wanke na hagu kafin ya wanke na dama, wankan shi yayi, amma dai ya bar wani falala ne. An fahimta ko? Kuma wankan shi babu wani matsala, domin mustahabi ne ya yi fara yin daman sannan ya yi hagu. Wa taqlilul ma'i ala al-a'dha, da kuma karanta ruwa akan gabbai, a duk da bila haddin, ba tare da an iya ba iyakance cewa mutum ga dole, amma dai ana son Mutum ya zamanto ya yi ruwa, ya sa ruwa wanda bai yi israfi ba, bai yi ɓanna na ruwa ba. Wannan su ne mustahaban wanka. Sai malam ce wa man nasiya lum'atan aw udwan min ghuslihi, wanda ya manta da wata lum'a a wankansa ko kuma wata gaba daga cikin wankan, gaba da ake wankewa a wanka, mutum ya manta bai wanke ta ba, to badar ila ghaslihi hina tadhakkuri, to ya gaggawa zuwa ya wanke wannan gabar ko kuma ya wanke wannan lum'ar da ya bari ya manta da ita a lokacin da yake tunawa. Yana tunawa, a yayin da ya tuna a lokacin ake sanya bar da abin da ke je ya wanke wannan gabar, kila kunne ne ko kuma kila baki ne ko kuma kila wani hannu ne ko wani abu. Aka ce to mutum ya gaggawa je ya wanke shi hina tadhakkurihi, a lokacin da ya tuna shi, walau ba'da shahrin, ko da ko an ɗauki tsawon lokaci ya kai wata ne. Amma kuma hukuncin sawa ada ma salla qablahu, zai sake duk abin da ya sallata gabanin haka. An fahimta? In sai bayan kwana 3 kai, to za ka sake sallan kwana 3. In kwana 2 ne, in yan awanni ne, in wankan janaban ka ne na safe na da kai da asuba, to a nan ne ka sabbar lum'a, kuma baka tashi tuna lum'an nan ba, sai ka manta, ka tashi ka to ka sha, ka bar ka sa kaya ka tafi masallaci, ka yi ayin sallan azhar da kai, ayin sallan magriba da kai, azhar da kai, an yi asuba da kai, an yi azhar da kai, an yi la'asar da kai, sai da magriba ka tuna, za ka je kai gaggawa ka wanke wannan gabar ita kadai, sai ka zo ka sake wani sallolin guda uku da kai, su ne asuba, azhar da la'asar. An gani? Mu ci gaba. Wa in ta'akhkharahu, idan kuma mutum ya jinkirta wanke shi bayan lokacin da ya tuna, to batala hina ba'da zikrihi, bayan ya tuna. Ba an ce badar ila ghaslihi hina tadhakkuri ba, a ce an ce mutum ya gaggawa je ya wanke shi yayin da ya tuna ba, to da ya tuna kuma sai ya tsaya sai ya gama wani abu, ko sai ya dawo daga wani wuri, ko sai ya yi wani abu. Sai dai in uzurin da inda yake ba wurin da zai ba zai samu ruwan ba ne. Amma idan babu wannan uzurin, a inda kake aka ce a nan ka wanke wannan, in haka jinkirta shi bayan tunawa tare da kana da ikon ka yi kuma baka yi ba, to batala ghusluhu, wankan ma ya ɓaci. Kaga in wankan ya ɓaci, zaka sake wankan daga farko, to kuma duk abin da ka sallata a bayan shi sai ka sake shi. Fa in kana fi a'dhal wudu'i, amma idan gabar da ka manta da ita ko kuma lum'ar da ka manta da ita yana daga cikin gaban alula ne na jikinka, kuma wa sadafa ghusl alwudu'i, amma wankin alula da ba an ce wankin alula sau ɗaya ko sau biyu ba, to a wajen wankin alula ka wankin alulanka ya riga ya sadar da wannan wurin da ka manta da shi, sai aka ce to shikenan kawai wannan wankin da kai na alula ajza'ahu, ya isan maka koda a wajen wanka baka samu wanke wannan gaban ba ta hanyar mantuwa. Wannan shine ƙarshen farillai da sunnoni da musahaban wanka. Allah shine mafi sanin daidai, Allah ya sa mu dace. Sai sabon fasali, shine fasali da ke bayani akan abubuwan da baya halatta ga wanda ke da janaba. Ni magana akan mecece janaba, ni magana akan karkasuwan janaba, sannan da sauran abubuwan da suka shafi janaba. To yanzu wanda janaba ta tsayu da shi, ita janaba wata abu ce wanda in ta tsayu da mutum tana hana masa yin abin da zai, tana hana masa yin ibadar da aka shaddanta yin ta sai da tsarki. Hausa na ta? Hausa na ta? Janaba wata siffa ce ko wani abu ne wanda in ta tsayu da jikin mutum to tana hana yi masa yin ibadar da aka sharɗanta yin ta sai da tsarki. Yanzu an gani? Saka komai bayani can ba. To yanzu daga cikin abubuwan da baya halatta ga wanda ke da janaba yayi shine la yahillu lil junubi dukhulul masjid. Shiga masallaci baya halatta ga wanda ke da janaba, domin masallaci fada ne na Ubangiji, ɗaki ne na Allah. Ɗakin Allah kuma bai halatta ka kusanci ɗakin Allah ba tare da kana da tsarki ba. Sai ce wala qira'atul qur'an, haka nan karatun alqur'ani, kana karanta maganar Allah ne, ina fatan kun to bai halasta ka kusanci Allah da wannan ibadan ba tare da kana da tsarki ba. Sai ce to shi karatun qur'anin nan Illa al-ayata, sai dai wata aya guda ɗaya daga cikin ayoyin Alkur'ani, wa nahwiha, ko aya biyu ko aya uku ko aya huɗu. Shi wannan an yadda za ka iya karantawa, shi ma ba wai dan tilawa ba, litta'awudhi, dan neman tsari. Kamar ka samu janaba kuma ka kasa yin wanka, sai ka je ka yi tsarki. Ka san ko ba za ka yi wanka ba, ana son dai akalla ka yi alwala ko? To in ka to ana to babu laifi mutum in zai bacci, ka san akwai ayoyi na neman na kwanciya da mutum an ce zai karanta Ayatul Kursi, Amana Rasulu, da kuma za ka karanta kula Ikhlasi da kula zai guda biyu. Wannan ai duk Alqur'ani ne, ko ba ka ba ne? To amma a nan matsayin su ana karantawa ne domin neman tsari. To babu laifi za ka iya karanta domin neman tsari. Amma in ba da haka ba, tilawa ne, ka bari sai ka yi wanka, sannan sai ka kusanci Ubangiji da wannan ibada ta karatu. Sannan sai ce wala yajuzu liman la yaqdiru ala al-ma'il baridi, baya halatta kuma ga wanda ba shi iya amfani da ruwan sanyi saboda wata lalura da take jikinsa ta ciwo, wanda kila yana da pneumonia ko yana da wani ciwon da in yayi amfani da ruwan sanyi ciwon zai iya tashi, ko kuma yana da wani miki a jikinsa, an fahimta, ko kuma dai wani abu makamancin haka. Shi akwai wanda shi al'adar sama gaba ɗaya shi bai iya amfani da ruwan sanyi ne, komai sanyi komai zafin da aka yi a duniya ba zai iya sa jikin shi ruwan sanyi ba, dole sai ya kashe sanyin, ruwan ya ɗan yi ɗumi. To wanda ke da irin wannan ɗabi'ar, to bai halatta ya zake wa matarsa ko da rana ne ko da daddare ne, hatta yu'idda al'ala, an fahimta ko, har sai ya tattali al'ala, abubuwan da za a samar da ruwan zafin da su. Al'ala a nan ya haɗa da hita, ala ce, lokacin ala ne, ruwan da za a dafa ala ne, ko kuma tukunya da ruwa da murhu da itace da kalanzir da za a dafa suna cikin ala, ko kuma gas kuka da kuma shi gas ɗin a cikin tukunyan gas ɗin suna cikin ala, an fahimta? In kuma wutar lantarki, in kuma abun nan ne, wata hita ne, ba shi da wancan abubuwan, amma akwai wata hita su da kai tanadar ma kanshi wutar lantarkin da zai dafa ruwan kafin ya taki matarsa, shi ma wutar lantarki na cikin al'ala. Al'ala shine dai kayayyakin da za a dafa wannan, zai ya samu ruwan zafin da zai iya wanka da shi domin abu nan. To idan ya samar da wayan nan, to shi kenan sai je ta kaddamar da sunna da Allah subhanahu wataala ya halatta masa, domin nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. To idan haka ya samu fa, ai sai malam ce illa an yahtalima, sai dai in mafarki ne mutum ya kwanta ne ya mafarki kuma har mani ya zuban masa, to kaga nan wajen shi ya bai da iko da kansa a cikin mafarki. Shi yasa ai an ɗauki alƙalami akan wanda ke bacci ko da wanda ke bacci har sai ya farka. To a cikin mafarki ne, lokacin da baka da mallakan kanka, wannan mafarkin ya zo har janaba ta tsayu da kai a wannan lokacin, to babu laifi dan ka jinkirta sallah har sai ka samu ruwan. In ko har ruwan ba zai samu ba, lokacin sallah zai fita, sai ka yi taimama, domin ita taimama dama ta halatta maka abin da wani abu ya tsaye da kai ya hana maka yin shi ne sai da tsarki. To ita taimama sai ta halatta maka yin wannan abin saboda babu ruwan da za ka yi tsarki. Ina fata an fahimci da kyau. Wannan shine malam ce illa an yahtalima, sai dai idan mutum mafarki yayi, to fala shay'a alaihi, babu komai a kansa. Shi ma wannan fasalin bai da tsawo, mun kawo ƙarshen shi akan haka kenan. Sai fasali na gaba shine fasalin da ke magana akan taimama. Taimama shine dry ablution, kuma ana yin ta ne in substitute of yin alwala da ruwa. Shine dalilin ke sa a yi taimama. Ina fata an fahimci kan. Ita taimama ibada ce ta ƙasa wacce ta ƙunshi shafan fuska da hannuwa da niyyar tsarkakewa idan mutum bai samu ruwa ba. Ina fata an fahimci kyau. Kuma Allah subhanahu ta'ala shi ya shar'anta yin taimama a lokacin da aka rasa abin da za a yi alwala, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falam tajidu ma'an, aya tana tsawo amma ƙarshen ta falam tajidu ma'an, idan har kuma kun kasance ba ku da tsarki ko wani ya zo, wa in kuntum ala junubin, Ko kun kasance kuna da janaba, aw lamastumun nisaa, kuma ko kuma kun shafi matayen ku, kaga an fahimta ko wata aya daban, walam tajidu ma'an, sannan kuma ba ku samu ruwan da za ku yi tsarki ba, fatayammamu sa'ida tayyiban, sai ku yi abun nan taimama da ƙasa mai tsarki. Ya za ku yi taimama? Sai Allah ce famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum, sai ku shafi fuskokinku da hannayenku. Suratul Ma'ida aya ta 6. Ina fata an fahimce ku. A wannan aya ta tabbatar da dalilin yin taimama shine rashin yin ruwa, sannan abin da ake amfani da shi shine ƙasa mai tsarki. Siffar yadda ake taimama shine shafan fuska da hannuwa. Sannan hujja daga sunna shine hadisin da aka samu daga Ammar bin Yasir lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi, da ya dawo, da yana kafin ya dawo sai ya samu kanshi a cikin rashin tsarki, kuma bai samu ruwan da zai yi tsarki ba. Saboda haka ya rasa yadda zai yi. Ayat taimama kuma ta sauka, bai san yadda zai taimaman ba. Na fata an fahimci. Sai ya yi birgima a ƙasa a cikin yashi na sahara, ya yi birgima a ciki kamata ya ce sai ne birgima kamar yadda dabba take birgima. Da ya zo yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru, da ya gama birgiman sai ya sallan shi. Da ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai innama yakfika hakaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mai ai amma ya ishe ka ma kawai da ka aikata haka. Sai Annabi sai ya nuna masa da hannunsa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dafa ƙasa, an fahimta ko, ya bugi ƙasa sau ɗaya, sannan ya shafi fuskansa da kuma hannuwansa zuwa gwiwar hannu. Annabi ya ce mai shi kenan. Saboda taimama tana da wannan siffa. Sannan a ƙara hadisin da ya ƙara tabbatar da halaccin yin taimama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhura, ma'ana an sanya mun ƙasa ta zamanto masallaci da kuma abin tsarkakewa. Lokutan da ake yin taimama, wani lokaci ake yin taimama shine a lokacin da ba a samu ruwa ba, an nemi ruwa ba a same shi ba, kuma ko kuma ba a san inda za a same shi ba, haka sai a yi taimama. Ko kuma rashin lafiya, idan mutum ya samu rashin lafiya kila na ƙonewa ko kuma na hatsari wanda kila an sa masa bandeji da sauransu, yin a ce za a yi amfani da ruwa zai iya sa ciwon ya jinkirin warkewa. Don haka a nan shari'a sai ta halasta mai mara lafiya a wannan lokaci sai ya taimama. An fahimta? Ko kuma a'a, ba rashin lafiya ba ne wanda ke physical rashin lafiya, a'a, rashin lafiya ne wanda yake idan mutum da zai yi amfani da ruwa a lokacin to yana da zai iya tashi kawai fara makirkita, daga tashin makirkita kuma kila wani ciwon tashi sai ya tashi. To a nan shari'a ai Allah subhanahu wa ta'ala ba zai daura maka abin da ba za ka yi ko la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Haka a nan wajen sai mutum sai ya taimama. Wannan shine ɗan takaitaccen abubuwan da nake son ɗan faɗi a cikin taimama. Sai mu je kai tsaye a cikin littafin abin da malam ya faɗi. Ya ce, malam ya ce wa ya taimamul musafir fi ghairi ma'asiya. Ita taimama taharatun turabiyya, tsarki ne na ƙasa, dry ablution, tsarki na ƙasa shine wanda tashtamilu ala mashil wajhi wal kaffain, wanda ta shafi shafan fuska da hannuwa, shine taimama. An fahimta? Tsarki ne, mutum yana tsarkake kanshi daga abin da ya tsayi da shi wanda ke hana shi ya yi ibadan da sharaɗin yin ta sai da tsarki. To ita taimama tsarki ce wanda take halatta maka kai wannan ibadan saboda rashin samun ruwan da za ka yi tsarki. Ina fata ana fahimta. Raga ana yin ta kuma da ƙasa ne mai tsarki da sauransu. Za mu ji menene abin da to malam sai ya fara magana akan wanda za yi taimama, wanda ya halasta ya yi taimama, wanda yake kan hanyar tafiya, matafi, a traveler, an yadda ya taimama idan bai samu ruwa ba. Sai malam ya ce eh, mai tafiya zai iya yin taimama, amma idan tafiyar ba ta sabon Allah ba ne, fi ghairi ma'asiyatin, wato a cikin tafiyar da ba ta sabon Allah ba. Idan misali za ka tashi daga nan ka je Zaria ne, ko za ka je Kano, ko za ka je Potiskum, ko za ka je wani gari ne, amma fa kayi wata ce kuka kulla da kai da ita, za ku je ku kama hotel ku je ku fasikanci, kaga wannan tafiya ce ta sabon Allah. Ko kuma tafiya ce na ka yanke zumunci tsakaninka kai da wani abokin zumuncin ka, kai yanzu ka rabu da shi, ka tafi ka bar shi. To a cikin wannan hanyar ta tafiya, wannan tafiya ta ka ta saban Allah ne. Ko tafiya ce wadda za a tafi a je a Sanadiyar tafiyan za a je kila a yi wani abin da zumunci zai za a ɓata zumunci. Wannan tafiya ce ta saɓon Allah. Wa ma ila zalika. Ina fata an fahimci. Ko tafiya ce wacce za ka yi da ƙudurin a wannan tafiyar abin da za a je a aikata kai tsaye saɓon Allah ne, za a je a halatta cin riba ne, ko kuma za a yi tafiya ne, ana kan hanyar tafiya ne wanda kila za a je a yi fashi ne, ko za a tara hanya ne, wa ma ila zalika. Duk abubuwan da za mu iya ba da misali a kai, ko kuma wani wanda zai ƙara mana a cikin kuma da ke wannan tafiya tana cikin saɓon Allah. To idan mutum yana cikin wannan yanayin, to ba zai taimama wa, shari'a ba ta ba shi dama ya taimama, ko kai taimama, taimama ba ta yi ba. An gani? Sannan wal maridu li faridatin aw nafilatin, shi kuma mara lafiya wanda ke zaune da rashin lafiya a jikinsa, an yadda masa zai iya yin taimama domin ya sallan farilla ko kuma ya sallan nafila. Saboda dama ai daga cikin dalilin ma da zai sa a taimama ai akwai rashin lafiya ko? To saboda shi mara lafiyan da bai da lafiya, to an ba shi dama zai iya yin taimama ya sallan farilla ya haɗa ta da nafila, ko ya nafila sannan ya farilla, ko kuma ya taimaman kawai saboda yana son ya nafila ya samu kusanci da Ubangiji, saboda ba zai yi amfani da ruwa ba. Sai malam ke cewa wa ya taimamu al-hadir sahihu li faridatin, amma mazaunin gida mai lafiya wanda ba matafiyi ba kuma ba mara lafiya ba, shine ma'anar mazaunin gida wanda ba matafiyi ba, mai lafiya wanda ke bai da matsala na rashin lafiya, shi an ce zai taimama ne kadai don sallan farilla kadai, ita ma da sharadi idan khafa khuruji waqtiha, idan ya ji tsoron fitar lokacinta. Shi ba matafiyi ba ne, ba akan hanya yake ba, sannan kuma ba mara lafiya ba ne shi. To amma an nemi ruwa kusa ko nesa an rasa, sannan kuma ba a da ilimin inda za a samo ruwan, ba a samu labarin inda ga inda za a je a samo ruwan ba, sannan ga lokacin sallah yana shirin fita. To a nan aka ce shari'a a nan sai ta halatta maka yi taimama, sai kai taimama domin sallan farillan kawai, wannan sallan farillan kawai. An gani? Idan khafa khuruj waqtiha wala yatayammamu al-hadir as-sahih li nafilatin. To shi wannan mazaunin gidan da muke magana mai lafiya, masu malam ya ce ba zai taimama ba don sallan farilla, ko sallan, afwan, don sallan nafila. Amma kun gane zai dan farilla ko? Wannan sifar baki ne an ce zai dan nafila idan khafa khuruj waqtiha, ya ji tsoron fitar lokacinta sai ya taimama. To yanzu nafila fa zai iya mata? Sai aka ce a'a, ba zai taimama ba don kawai yana son ya sallar nafila. A'a, ya jira sai samu lokaci, sai ya samu ruwa. Wala juma'atin, haka nan juma'a ma aka ce idan ya rasa ruwa sai juma'a, sai aka ce to juma'a ma ba zai taimama don sallar juma'a ba. Wala janazatin, haka nan sallar jana'iza, haka ma sallar jana'iza ba zai ba, illa idza ta'ayyanat alayhi jana'iza, sai dai da sharadin idan ita sallar jana'izan yanzu ta tashi daga fardu kifaya akan shi ta koma fardu aini. Yaushe ne sallar jana'iza za ta tashi daga kifaya ta koma aini akan ka? Shine a lokacin da shi mamacin da ya rasu ya ba da wasu ci cewa kai wani ka mai sallah, ko don Allah wani ina son daga cikin wanda za su mun sallah, kai ma ka zama daga cikin wanda za ka yi mun sallah, ka roƙa mun Allah. To kai yanzu sallar jana'iza ta zama wajibi akan ka, wajibi na dole. Kowa zai iya takhallufi akan ta, amma kai ba za ka yi ba in kai ka saba, domin wasu ci aka yi maka. In ko kai ne limamin da mawacin ya ce a ce malam wane ne, liman wane ne, liman ko shekh wane ne mun sallah, to shi shekh wane ne yanzu sallar jana'izan wane nan ta zama fardu ainin akan shi, ba fardu kifaya ba. Ba wani wanda zai iya ɗauke masa, babu. Amma kai da ba a yi wasu ci akan ka ba, idan ni ban yi ba, idan kai ba kai ba, mu muka tsaya muka yi, mu mun ɗauke maka nauyi, mun ɗauke maka nauyi. Amma idan mara lafiya mai ko mamaci sai ba da wasu ci kai ka mai sallah, to dukkan mu babu wanda zai isa ɗauke maka wannan, saboda ya yi wasu ci, saboda sai a cika wannan wasu cin nashi. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Sai farlan taimama, ita ma tana da farillai, tana da sunnoni, tana da mustahabbai. Malam ya ce wa fara'idu tayammumu, farlan taimama an-niyyatu. Kuma kun ga dai duk wata ibada niyya ita ce take rigayen kowane aiki. An fahimta ko? Shi yasa ake son duk ibada da zaka yi ka kyautata niyyarka.
Domin ba ka samun karɓuwa, ibadar ka ba ta samun karɓuwa a wurin Ubangiji sai ka kyautata niyyanka. Abu na farko, sannan kuma ka yi ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ya ce a yi. To sharaɗin karɓan ibada kake nan na farko al-ikhlasu lillah, ikhlasun niyya, ka tsarkake niyyanka. Na biyu kuma al-mutaba'a, ya zamanto akwai biyayya, ka bi sunnan manzon Allah wajen yi. Shi ne ƙarshen ayan nan Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya cewa fa man kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake fatan haɗuwa da ubangijinsa, haɗuwa kyakkyawa wanda za ka samu hisaban yasiran, to falyamal amalan salihan, mutum ya aikata aiki na ƙwarai, shine aikin da ya dace da sunnan manzon Allah, aikin da ya dace da koyarwar Annabi, shine amalan saliha. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, sannan kuma baka hada Allah da kowa a wajen wannan bautan ba. A niyyanka ka fuskanci Allah ne kawai, Allah kawai kake nufin ya ga wannan aikin naka, sannan ya saka maka da wannan aikin da ka yi. In ka gwama aikin naka da yi don Allah, sannan kuma don ka burge Alhaji wane, ko ka burge hajiya wance, ko ka burge wasu al'umma suke tare da kai, to ka yi shirka na niyya kenan. To Allah bai san ibadarka, wannan ibadar taka ba karɓaɓɓa ba ce. Za ka sai mun ƙoƙari. Malaman tauhidi, malaman sai koyar da mu tauhidi, darsan tauhidi, duk suna ta mana bayani, sun mana darsa sosai akan maganan shirka da illanta da masifarta. Daga cikin shirka akwai arriya'u, ƙaramar shirka riya. Amma riyan nan fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shirka ce wacce take ɓoyewa a cikin aikin mutum, ita riya. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wannan riya kamar baƙar tururuwa ce da take tafiya a cikin baƙin duhun dare, sannan kuma akan baƙin dutse. Lalla sauti zai kai, sauti zai iya ɗaukan motsinta? Eh, gani na ido zai idrakin ganinta? To haka shirka, wallahi haka riya take shiga cikin aikin mutum. Baka sani ba wallahi, kana ganin kamar dan Allah kake, amma kawai akwai wani abu da kawai ka shigar da shi, in ga maka shikenan ya bata maka ibadar. So da ka sai an ƙoƙari an kiyaye niyyan nan, mu kiyaye niyya. Kuna gani duk ibada da za a ce ayi, abu na farko shine niyya. So haka taimama ma ce daga cikin farlanta na farko shine anniya. Na biyu wa sa'ir tahir, sannan samun ƙasa mai tsarki, shine asayir tahir, ƙasa mai tsarki. Wa mas'ul wajhi, da shafan fuska, wa mas'ul yadaini ila al-ku'aini, da shafan hannuwa zuwa wuyar hannu. Wa'innan su ne farlan taimama. Wa darbatul ard al-ula, da kuma bugun ƙasa na farko. Wal fawru, da yin taimaman a fauri guda ɗaya, ma'ana sequence guda ɗaya. An gane? Sai malam ce ne wal fawru wa dukhulul waqti, da kuma shigar lokaci. Ita sharadin taimama, ba a yin taimama sai lokacin sallan ya shiga. Kaga yanzu zan iya yin taimama, zan iya yin sallah, zan iya yin alwala ne tun ƙarfe 10. Za ka iya alwala tun ƙarfe 10, kuma wannan alwalan kai sallan azhar da shi. Haka ne ko ba ku ba ne? Amma taimama fa za ka iya yi? A'a, sai rana ta yi zawali. Dole sai rana ta yi zawali sannan za ka yi taimama. In la'asar ne, sai kuma sai inuwa ya zama daidai da ƙama na mutum. In magariba ne, sai an samu gurubi na shamsi. Idan isha'i ne, sai an samu ɓacewar shafaƙi, to sai ka yi taimama a lokacin. An fahimta ko? Malai sai yake cewa wattisaluhu bis salati, baccin idan lokacin ya shiga, sannan kuma a sadar da yin taimama da sallah. Malamai suka ce a inda aka yi taimaman ana ake son a yi sallah. A inda aka taimama ana ake son a yi sallah. To kaga a nan masallaci za ka yi sallah, sai ka zo ka tabbatar a cikin masallaci ka yi taimaman ka, idan akwai wurin da za a yi taimama a masallacin, wanda na san ba za a rasa ba, amma dai yawanci an rufe masallacin da abubuwan da ba za ka iya yin taimama da shi ba. Allah ya sa na sani. Wa alaikum salam. Na'am.
Kamar da kai bayani, sai ya ɗibo yashi.
Eh, za mu zo kan insha Allah. Mutum zai iya ɗebo cewa mutum zai iya ɗebo yashi, mutum zai ɗebo yashi ma. Sai ne ba an ce wata salahu bi salati ba, da sadar da shi sallah ko? Daga cikin can wannan sai aka ce menene akwai wasa'id ko? Wasa'id ne. To me ma'anan wasa'id?
Malam ke cewa wa sa'id huwa turabu, shine ƙasa, turbaya ko rairayi, at-turab wa tub, da tubali. An san tubali ko? Amma dai su Usman ba san tubali ba. A to na san ba sani. Idris kai ba ka san tubali. Eh? Eh? Shine ai, shine wato ƙasa da ake mulmulawa a yi gini da ita ko a yi bulo da ita na ƙasa. Shine misali na ga mafi sauƙi ko? Jama'a, shine misali mafi sauƙi? A'a, ya kuma shiru kuma. Ina kuskure a gyara ba ko hankali kuma tare da mu. To, sai aka ce ne wa tubu, tubali, wal hajar, da dutse. Za a iya yin taimama da dutse. An fahimta ko? Wa thalj, da kankara. Amma wani kankara? Wani kankara wanda ke cikin sallaja? A ba shi ba. Irin ana nufin snow da ke sauka daga sama, an gane? To wannan shi ne ake nufi. Za a iya alwa. Sai wal khadkhad. To wannan khadkhad ɗin nan ne fassaran da aka fassara mun shi ba bahaushe fassara ba ce. In ma Hausa ce ba ta bace, an ce sunan wurin balbakiya. Balbakiya. Waye dan Argungu ko dan na kila shi ya san balbakiya. Okay, ba yaran Argungu ne? Eh? Eh? Wal khadkhad ba? Eh? Zan faɗi raba? Eh, zan zo in na so in san wancan yaren da ne ai. Yaren nake son a sani. Eh. Eh, laka da ke idan ƙorama da ke ruwa, da ruwa ke taruwa da damuna. Idan damuna ta wuce, ruwan yana bushewa ko yana bushewa. Idan ruwan ya bushe, a wurin ke zama? Yana zama ruwan sai ya zama to laka ne ko? Idan kuma idan rana ta buge shi yake yana tsatsagewa. Haka yake ko? To wannan shine khadkhad. To za a yi taimama da shi. Ina fata an fahimce ni kyau. Sai malam ke cewa wa nahwi zalika, da makamantan haka da wasu mun. Wala yajuzu bil jism matbukh. To duk wata ƙasan da aka dafa ta ko aka sarrafa ta daga asalinta aka sanya ta wani abu, to mala ya ce ba za a yi taimama da ita ba. Me jism matbukh? Kamar siminti, ai an cuɗa shi da wani abu wanda ke ɗan adam ya sana'anta da shi ko? To wannan shi ne jism matbukh. Da haka ba za ka yi taimama akan tiles ba, yana cikin jism matbukh. Ba za ka yi taimama akan interlocks nan ba, ba za ka yi akan inda aka yi floor da siminti ba, duk ba za ka yi. Wannan suna cikin jism matbukh. Sai na kuma akwai da ke magana nan? To, cikin. Sai ne wal hasir, ba za ka yi taimama akan tabarma ba. An fahimta, hasiri tabarma. Wal khashabi, ko katako, ba za a yi taimama akan katako ba. Wal hashishi, ko kuma akan ciyawa, ba za a yi taimama akan ciyawa ba. Wa nahawihi, da makamantansu. Sai malam ke cewa amma wa rukhisa lil maridi fi ha'it al hajar, an yi rangwame ga mara lafiya zai iya yi a bangon dutse, bango amma na dutse ko na tubali, wa tub, da tubali wanda muke magana a kai. An fahimta, irin bango wanda ke na dutse ne ko kuma bango ne wanda aka yi shi na yunƙun ƙasa da aka gini da shi, to mara lafiya zai iya taɓawa, zai iya yin taimama da shi. In lam yajid munawilan ghayrahu, idan bai samu wanda zai kawo masa ƙasan da zai kusa da shi ba, zai aje masa ƙasa. To amma akwai wani abubuwan tare da shi, zai iya yin taimama da su. Wannan shine abin da ya bayyana a gare ni kuma ya fahimtan abin da muka iya bincike a kai kenan. Ina ga kuma lokaci yayi, tunda ba wani koro mu da gudu ba, ko ba cewa aka dole sai mun sauke littafin lokaci kaza ba. Amma mun sauke, in mun ga dama muna iya sa na gaba, in mun ga dama ko mu ƙara maimaita shi. Amma in za mu maimaita, za mu dinga yi ne muna tambaya. Ko kuma za mu canza salon ne, Alhaji, tun daga sati mai zuwa mu dinga tambayan abin da muka yi wannan satin, wanda ya ci sai mu ba shi kyauta. Ai kaga sai ka dinga zuwa da yan farare zan. Eh? To.
To kun ji shawara, kun yarda da shawarar shi? Na me shawaranka? Shawara ko tambaya? Na'am. Eh, idan dai akwai an riga baccin an yanka shi ne kawai aka yi dutse ne, babu laifi za a yi da shi. Amma idan baccin an yanka shi kuma an sanya wani chemical a kan shi da ya ƙara masa santsi ko wani abu, to shikenan ba za a yanka shi ba. An sa wani chemical da ya zai ƙara masa santsi da ƙyalli da sheƙi da sauransu, tunda ana yin haka a kamfani ko a masana'anta. Amma in dai kawai wanda aka yanka ne kawai domin a samu a ɗaura shi a nan, a ɗaura shi a nan, wannan shine ake magana mara lafiyar ma zai iya amfani da shi ya taɓa ya taimama da shi. Allah alaikum salam. Amma fa kar ku cika ni tambaya dan ba malami ba ne, kar ku je ku kai ni inda ban kai ba, kar ku je ku jefa ni a halaka. Na'am. Wanka? Na'am. Eh. To ai dama wannan ana magana ne akan wanda shi yake da swimming pool, wanda bai da swimming pool ai ba a maganin shi ai alaji. To wanda kuma ake magana wanda zai fada rafi, ana magana irin wanda ya samu kanshi a rafi ne wannan. Kila ya je wanka rafi wa ma ila zalika, irin yawan da ake da, ko kila har yanzu, ko kuma kila wani abu makamancin haka, wanda sana'a shi a daji yake, kuma ga shi ya tafi dajin da janaba, kuma ga rafi da zai iya yin haka. Amma kai da kake gida sai kai siffa ta farko, siffatul kamal, kai abokati, kai ta yadda aka ce siffa na farko kai. Za ka iya yi shi ma, za ka iya yi, amma kuma kana cikin bayan ka kana abin da me zai sa ba za ka yi yadda za ka samu lada ba. Duk abin da kai in dai kai ƙoƙari da kai kyautata niyyar ka, bari in kokaye manzon Allah, dan ba za ka iya yin ba, amma bari in kokaye shi sunna sai yadda yayi, to ai za ka samu ladan wannan niyyar da kokayen da kai. Ina ga shi ke abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah shi yafe mana. Allah ya ji gan iyayenmu da kakanninmu da kannanmu da ƴan uwa musulmai makwabta da sauran jama'a wanda suka rasu na zamanin Annabi Adamu har zuwa yau. Allah ka ji kansu, Allah ka ramshe su, in ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ya Allah, mu roƙonka marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, wanda suka roƙa mu sun yasa a cikin addu'a, ya Allah mu roƙonka Allah ka ba su lafiya, wanda ma ba su roƙa ba duk Allah ka ba su lafiya. Ko mu cikin wanda suke tafiya da ciwon, Ubangiji Allah ka warkar musu da ciwon, ya Allah ka ba su sauƙi ka warkar da su ya Allah. Ya Allah mu roƙonka muna tawassuli da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ya Allah ka shirya muna da zuri'anmu ya Allah. Allah ka shirya muna da ƴaƴayenmu ya Allah. Ya Allah ka shirya muna da ƴaƴayenmu ya Allah. Allah muna roƙonka Allah ka azurta mu da halal da za mu dinga ciyar da iyalanmu. Ya Allah ka azurta mu da halal da za mu dinga ciyar da iyalanmu. Ya Allah ka azurta mu da halal da za mu dinga ciyar da iyalanmu. Ya Allah mu roƙonka kowannen mu nan da ke zaune a nan da irin buƙatar da yake da shi a wurinka ya Allah, kai ka bijiro da wannan buƙatun namu ya Allah, kai ka bijiro da wannan buƙatun ya Allah a gare mu, kuma babu mai iya biya mana su sai kai ya Allah, ba dan halayen mu ba sai dan rahamanka ya Allah, tattalin jayi fushinka ya Allah. Allah mu roƙonka ka biya mana buƙatun ya Allah. Ya Allah kowannen mu nan da irin matsalolin da yake tattare da su ya Allah, da kuma damuwa da ke tare da su ya Allah, muna roƙonka Allah ka tausaya mana albarkacin sunayenka Ar-Rahman ya Allah, ka kiyaye mu kowa damuwansa. Ya Allah mu roƙonka wanda bashi ya masa katutu a cikin mu ya Allah ka hore masa abin da zai biya kuma ka bashi ikon biya. Ya Allah wanda shi yake bin bashi ya Allah ka hore a biya shi basu kansa ya Allah. Ya Allah mu roƙonka Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Ya Allah ka ƙara albarka a cikin ƙasar mu ya Allah. Ya Allah a sana'ar da muke yi da kuma abubuwan da muke na aikin gwamnati da sauransu dukkan mu gaba ɗaya Allah ka sa mana albarka a ciki. Ya Allah muna roƙonka ƙasar nan tamu ya Allah, waɗanda suke neman rushewar ta ko wanda suke neman masifa ga al'ummar mu ya Allah ka maida musu kayan su akan su ya Allah. Masifa da ake fama da ita na Boko Haram da na kuma yan kidnappers ya Allah, bayinka ne ya Allah, ba su fi ƙarfin ka ba, kai ka san yadda za ka yi da su ya Allah, ka muna maganin su ya Allah. Ya Allah mu roƙonka waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan abubuwa Allah ka ji kansu ka ramshe su. Ya Allah wanda aka sace su suke cikin daji ya Allah, Allah kai ne gatan su, kai ne mai taimako ya Allah, ka taimake su ya Allah, ka kuɓutar da su da ransu da lafiyarsu ya Allah. Ya Allah mu kuma Allah ka kare mu daga faɗa daga cikin wannan mummunan hatsari ya Allah. Na roƙon Allah, Allah ya ƙara ma liman lafiya da sauran mataimakansa a wajen jagoranci wannan masallaci. Wanda suke nema su kawo mana matsaloli da cikas a wajen gudanar wannan masallacin, masu shirya Allah ka shiryar da su, wanda ba masu shirya ba ne Allah ka nisantar da mu da su, ka nisantar da su da mu ya Allah. Allah ka taimake mu, ka agaza mana, ka rufa mana asiri, ka sa aljanna ta zama to makoman mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.